قال أخبرنا عبد الوهاب ابن محمد الكسائي قال أخبرنا عبد العزيز ابن أحمد الخلال قال حدثنا أبو العباس الأصم وحول السند قال وأخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي ومحمد بن أحمد العارف قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال حدثنا أبو العباس الأصم قال أخبرنا الربيع قال أخبرنا الشافعي قال أخبرنا سفيان عن أبي إسحاق عن عبد الله بن شداد عن ميمونة زوج النبي صلى الله عليه وسلم. انتهى السند إلى ميمونة زوج النبي صلى الله عليه وسلم. هذا شرف عظيم، زوج النبي صلى الله عليه وسلم، وأي شرف أعلى من هذا الشرف؟ قالت تتي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي في مرت بعضه علي وبعضه عليه وأنا حائض. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallah a cikin mayafi ko mirt kenan. Almirt kisa'un min haririn aw sufin wa kittanin, wa qila huwa ath-thawbu al-akhdar. Manzon Allah yana sallah, tufar da ke jikin shi rabi na jikin matarsa kuma tana haila yake sallah da wannan ko wa ana ha'idu. To wannan mai kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli fi'l mudari ma ga salla. Ma huwa al-farq bayna kana yusalli wa salla? Salla fi intaha. Kana yusalli ay yana yi, eh, ko ta ko da yaushe yana yi, ba su ɗaya ba su biyu ba. An fahimta? Yana sallah, tufar da yake saye da ita ko yake yafe da ita, rabi na jikinta, ita ma ta yafa. To tunda tana tace tana haila, tashi tai suna sallah tana kwancenta kenan, ba haka ba ne ba? Kuma ya sallah, kuma sallah ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi, ta yi. Ya ba magana, sallah ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi. هذا حديث متفق على صحته، أخرجاه من أوجه عن أبي إسحاق الشيباني. المرت الكساء، مرت الكساء، ميك الكساء؟ الكساء riga kenan? Eh, in aka ce riga to sai dai irin wannan rigunan namu ka sa rabi kuma tana kwance, amma ko wannan ai ta yi kaɗan ko sai zama mai bargo, eh, mayafi ko bargo ko menene ko menene ne, ko abin da yake da girma zai yi a rufa sannan rabi kuma na ajiye kasa, shi ne za a baiwa wannan. Saboda komai ana duban halin da ake ciki ne sai a bashi suna. Eh, sunan alkisa almirt shine kaza da kaza da kaza ko? To amma sai kai ka suka ce almirtu kisa'un min haririn aw sufin aw kittanin, wa qila huwa ath-thawb. Mene ath-thawb? Tufa. A'a, sai ka ce tufa ba riga kawai ba. Eh. Al-akhdar wa jam'uhu murut. قال الخطابي هو كساء يؤتزر به. ما معنى يؤتزر به؟ أنا دورة كرجلي إيه دورة وكو. To manzo Allah na sallah, tufan da ya rufa yana sallah da ita din, rabi na jikin matarsa kuma tana cikin haila, kuma sallar ta yi. قال أخبرنا عبد الواحد ابن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا أبو نعيم الفضل ابن دكين سمع زهيرا عن منصور بن صفية أن أمه حدثته أن عائشة حدثتها. انتهى السند إلى عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم. إذا تفدى أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يتكئ، لم تقل اتكأ.
إذا قالت اتكى معنا مرة واحدة وانتهى. أما كان يتقي أي من عادته كما جاء كما هو في زاد المعاد. زاد المعاد إمام ابن القيم وكان يفعل كذا وكان يفعل كذا وكان بهاك بني بهاك yake cikin Zadul Ma'ad ba ko amma da Zadul Ma'ad. Kana yattaki'u fi hajri wa ana ha'idun thumma yaqra'u al-Qur'ana. Ya kasance yattaki wai me kenan? Fi hajri wa ana ha'idun thumma yaqra'u al-Qur'ana. Aina mahallu sha'i? Wa ana ha'idun thumma yaqra'u al-Qur'ana. Yana kwance kan cinyanta yana karatun Alqur'ani kuma tana haila. An fahimta? Karatun yayi ko bai yi ba? Mala'iku za su yi ta ataddul mala'ika bi aw la yataddul mala'ika bi? Tuni an gama ko?
Haka malam mai haila za ta riƙe Qur'ani.
Eh?
Haila za ta iya ɗaukar Qur'ani. Wannan hadisi ne na
A mata ɗauki Qur'ani, ta ɗauki manzon Allah ne, shi ne ya ɗauki Alƙur'ani. Ta ɗauki wanda ya ɗauki Alƙur'ani. A wannan istinbatin naka wai akan haka mace mai haila za ta yi ɗaukan Alƙur'ani, wannan istinbatin ya samu shiga?
Qur'ani yake karanta mata.
Ba yake karanta mata ba, yake karantawa, amma yana kwance jikinta. Eh, karantawa yake. Karantawa yake. Qur'anin ba ɗauka aka, a Qur'anin yana nan ne, ana fitowa da shi ke ana karatu. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan itiradi da wannan kiyawa da aka yi baya nuna mas'alar ka ta tafi fa. Ba mun sha faɗa ba? Innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharuna. La yamassuhu al-kinaya, ad-damir yarji'u ila madha? Eh? Yarji'u ila madha? Eh? Lawh al-mahfuz. Fa idza kanat al-kinaya tarji ila lawh al-mahfuz kharaja bidhalika al-Qur'an, ma'ana dhalika la yamna'u al-hayd min قراءة القرآن ولا من مس القرآن. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن يحيى بن يحيى عن داود ابن عبد الرحمن المكي عن منصور. قال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو سعيد محمد بن موسى الصيرفي قال أخبرنا أبو عبد الله ابن محمد بن عبد الله الصفار قال حدثنا أحمد بن محمد بن عيسى البرتي قال حدثنا أبو حذيفة قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن ثابت بن عبيد عن القاسم بن محمد عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لها، manzo Allah ya ce mana na Aisha, nawilini al-khumrata, ɗauko min shimfiɗar nan sujada ɗin nan. Fa qalat inni ha'id, sai ta ce ai ina haila kuma in ɗauko alqur'ani, in ɗauko abu cikin masallaci. Qala, sai manzo Allah ya ce innaha alkinaya tarju ila madha? Ha, innaha laysat fi yadiki. Alkinaya tarju ila madha? Innaha ay alhaida laysat fi yadiki. Ai hailan ai ba hannunki take ba, tana can inda take aka hana a taba, amma sauran jikin ko ina haramun ne. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن يحيى بن يحيى وغيره عن أبي معاوية عن الأعمش وقال قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم ناوليني الخمرة من المسجد. Wannan riwaya akwai ƙari ko miko min a sujjada ɗin nan daga masallaci. Fa qultu inni ha'idun, sai nace ai ina cikin haila, ina haila ne. Fa qala inna haidataki laysat fi yadiki, ai hailar taki ba hannunki take ba, kuma hannu zaki mika ki ɗauko ai. To me ya hada hannunki da haila inda hailanki?
Wannan ruwayar
Duk wannan zai zo yi ma bayani, ai malam yayi alkawari ai ko? Ko kuwa? Al-khumratu, me ake ce ma al-khumra? Qala as-sujjada yasjudu alaiha al-musalli. As-sujjada, mecece sujjada? Wayannan da ake sallah kai. Me yasa aka faɗa yasjudu alaiha al-musalli? Yuqalu, ana cewa summiyat khumratun, summiyat khumratan, ana ce mata khumra li'annaha tukhammiru wajha al-musalli 'an al-ardi ay tasturuhu. Wa in kai sujjada kan sallaya, wannan sallayan da duman ta hana fuska kai ta taba kasa, shine khumra kenan ko. Wa qawluhu inna haidataki laysat fi yadiki. Qala al-Khattabi, al-Khattabi ya ce al-hidatu bi kasri al-ha'i al-halu allati talzamuha al-ha'id. Haka ce al-hidatu lokacin haila. In mace tana haila akwai halin da take ciki, ta sa wannan tufa da canza wannan, wannan hali shi ake ce ma al-hida, zaman haila kenan. Kamar ka ce zaman haila shine al-hidatu ko. Min at-tajannubi wat tahayyud, kama qalu al-qa'idatu wal jilsatu yuriduna hal al-qu'udi wal julus. Fa amma al-haidatu maftuhatu al-ha'i fa hiya ad-daf'atu min dafa'at, fa hiya ad-daf'atu min dafa'ati dam al-haid. Haira shine fitowar jinin. Wa fil hadisi min al-fiqh anna lil ha'idi an tatanawala shay'a bi yadiha min al-masjid. Mace mai haila za ta iya mika hannunta a cikin masallaci ta ɗauko abu. Wa anna man halafa la yadkhulu daran aw masjidan fa innahu la yahnasu bi idkhali yadihi aw ba'd jasadihi fihi. Wanda ya rantsuwa ba zai shiga gida ba ko masallaci ko wani wuri, na ya rantsuwa ba zan shiga gidan nan ba, in ya shiga sai ya kafara ko, to sai ya saka hannunsa a ciki ko kafarsa a ciki, me ke hukunci? Eh? Bai shiga ba. Eh? A'a, ba zan taba shiga, ba zan shiga gidan nan ba, sai ya saka kafarsa. Abin da muka Hausa muka ce sai ya saka kafarsa ko ya mika hannunsa. Akwai bambanci? A'a, ba shi da kanshi zai zo gani. Ba zan shiga ba, ma'ana shiga kenan gaba ɗaya na. Sai na saka hannuna, ban ce sai na shiga ba, sai na saka hannuna ko kafata. Na shiga? Sai a ce ai ya saka hannunsa, amma an gashi a ce ai ya shiga. Ba bambanci? قال قتادة: الجنب يأخذ من المسجد ولا يضع فيه. قال أخبرنا أبو القاسم عبد الله بن محمد الحنيفي قال أخبرنا أبو الحارث طاهر ابن محمد الطاهري قال أخبرنا أبو محمد الحسن ابن محمد ابن حليم قال حدثنا أبو الموجه محمد بن عمرو قال أخبرنا صدقة قال أخبرنا وكيع قال حدثنا مسعر وسفيان عن المقداد بن شريح عن أبيه عن عائشة قالت، an karbo daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce, kuntu, na kasance, ashrabu wa ana ha'idu, na kasance zan ɗauki ruwa cikin abin sha ko kwarya ko wani abin da zan mazubi, sai na sha, sai na ajiye. Sai manzo Allah ya ɗauki abin inda na sa bakina, na kafa bakina na sha, sai saka kai kafa bakin shi a wajen ya sha. Wannan duk a ce Aisha ba ta da daraja? Anya akwai hankali ma a cikin wannan magana? Kuntu ashrabu wa ana ha'idu fa unawiluhu annabiyya sallallahu alaihi wasallam, in na sha na gama sai in mika masa. A'a, shi da ya kamata ya sha farko, ragowar ta kenan ko? Eh, da shi ya kamata ya fara sha. Amma in kana son ka daɗaɗa ma matarka, ka san yadda za ka yi. Ba a sani ba? Eh? Sai yasa duk matan suna ta koke abin da suke, duk wannan mutane yanzu, maza yanzu, sunnan da suke koya wajen manzo Allah, sunnan aure kawai da saduwa. Sauran sunnonin ba kwa yi, da kuna yi ba za a ta jayayya ba fa. Sunnar da kake buƙata ita kadai kake yi.
Amma sunna da kake ganin baka tana da wahala, sai ba za ka kawo wannan ba. Ba eh? Ka ɗauki ruwa ko lemu za ka sha ko fura, ka ce sha ki rage mun. Ana me? Fa'unawiluhu nabi sallallahu alaihi wasallama. An gama? Kuntu ashrabu wa ana ha'idun fa'unawiluhu nabi sallallahu alaihi wasallama fa yada'u fahu ala mawdi'i fiyya. Inda na kafa bakina na sha, nan yake kafawa ya sha, mana baya kyankyamina. Wa ata'arraku, at-ta'arruq shine ka ɗauko kashi da nama ka karta haka ka yanka ka ci da baki. Tace ina haila na ɗauko kashi da nama na karta na yanka na aci na ajiye, manzo Allah ya ɗauko inda na yanka na ci na rage ɗin nan ya saka bakinsa, shi ma ya yanka wannan ya ci. Wa ta'arraku fa yatanawaluhu fa yada'u fahu fi mawdi'i fiyya. Ruwa ma'ana fura ma sai ta shaki ajiye min rabi, shaki rage min naman ma ciki rage min. Ba kai sunna ba? Wannan sunnan ba a yin su a gida. In ya zo a me?
Ƙarshen ya yi da take da ma ƙarshe kenan. Zai ci abinci ya rage ba mutum. Ya je ɗauka ya ci. Ƙarshen yadda kenan.
Me?
Ka rage ka bashi ya ci. Ƙarshen yadda ya yi da ita kenan. Ba kowa zai ce kamar matarsa ba.
Sun fahimce ku dai yanzu sunna da kuke fada, sunna da kuke so ita ce sunna, amma sunna da take ku ba ku so, ba ku kawo maganar ta ma. A'a. Da abinci kenan za ta ci ta rage manzon Allah fa, ta sha ruwa ta rage manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah da ya sha. A'a, ba za ki bar manzon Allah ma ya sha ki samu albarkan bakin shi ba, shi ne zai sha ya samu albarkan bakin ki. Mu'amala irin wannan dan Allah ina ka taɓa samun shi? Sai wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, kana son ka tabbaka sunna, ka yi sana'a ko ka yi kasuwanci ko ka samu wani kuɗi, ka ce manzo Allah ce a kyautata miki ma ga 100,000 je ki kashe bukatun gabanki. Gobe za ka zo ka ce ga sunna, ta guji sunna? Eh, gobe za ka zo ka ce sunna, ta ce a'a, sai ta ce sunna, ka ce sunna, sai ta ce sunna. Ba haka ba ne ba. Kowa da ƙarfin shi, kowa da iya ƙarfin shi. Ke ga dubu mai tan na ci riba ko na samu wani abin na ga dubu mai tan je kashe bukatun gabanki. An ta kama ma addu'a, ai kamar za ta buɗe aljanna ne ta saka. Ba haka ba ne ba? A'a. Ba mun da muka kai wajen arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd, ne muka ce? Arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd. Kun manta da abin da muka faɗa wajen? Eh? An manta. Ba yadda za a yi. Ana sane? Ina mana arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd. In za ka yi mu'amala da matarka yanzu, kurakuranta in kai ka tsawata wani abin sai ka kau da kai, sai ka kau da kai. Ba haka ba ne ba? Man an ba aka haza qala nabba'ani al-alim al-khabir. Man an ba abu ne ya faru fa, manzo Allah bai ce wa ya faɗa maka wannan? Qala nabba'ani al-alim al-khabir. In kai ne kin isa ki tambaye ni, dan me zaki tambaye ni? Man an ba aka haza qala nabba'ani al-alim al-khabir. Haka ake da'awa fa, haka ake wa'azi, haka ake tallata sunna fa. Tallata sunna fa ba fauda ba ne, ba hayaniya bace, ba rashin, sai da ladabi. In ba haka mace ta tambaye man an ba aka haza, abin da ya faɗa din ba haka ba ne, haka ne, to wa ya faɗa ma? Sai ce nabba'ani al-alim al-khabir. Dan Allah an taba samun jawabi mai nabba'ani al-alim al-khabir, wanda yake shine al-alim al-khabir, Allah shi ya bani labari. Sai kuma me?
Amma duk da shi babu damuwa, in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma. Dan adam ce fa kake mu'amala da ita fa. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن أبي بكر بن أبي شيبة عن وكيع. قولها أتعرق العرق، ما زي سوك النوين دي الكورين دي. أتعرق العرق أي أنتهسه وآخذ ما عليه من اللحم. Kaje a karta a ci abin naman da ke wajen, sai na ajiye saura. Manzo Allah ya ɗauka naman da ragowar naman da baki na yanka ya bar shi sa bakinsa a wajen mai albarka. Wal arqu al azmu bima alaihi min al lahmi, kashi in yana tare da nama kenan. Wa jam'uhu uraqun, yuqalu araqtu al azma wa a'taraqtuhu wa ta'arraqtuhu idza akhadhta anhu al lahma bi asnanika. An fahimta? To, malam yana sauke nauyin shi, yana kawo mana komai cikin sauƙi. In ka mai da hankali akan abin da malam ke fara, wallahi za ka zama babban malamin fikihu. Amma za ka rufe ka ajiye shi, sati mai zuwa za ka ci amanan ilimi. Matarka za ta tashi tana shan wahala cikin ko haila ko cikin nifasi ko cikin wani abu matsala, ka rasa yadda za ka yi, sai na je na tambaya, sai a'a. Ya kamata ka fahimta, ka haddace, ba matarka ba ma a'a, duk unguwa inda wanda duk mai wannan matsala za ka warware. Ka zama kai ma kai ballighu anni walau aya. Ba haka manzo Allah ya faɗa ba? Ba sai ka zama kamar Imam Malik ba, ba sai ka zama kamar Abdurrahman ibn Qasim ba, ba sai ka zama, a'a, gwargwadon abin da ka sani in ka je ka saka, to kai ma ka taimaka a wajen, ka toshe wannan kafar. Ba haka ba ne ba? To shine malai ya ce qala al-imam. To yanzu mas'alar ku za ta fito ko? Wala yajuzu lil haidi as-salatu was-sawmu wal-i'tikafu wa massul mushaf wa qira'atu al-qur'ani. ولا يجوز للزوج غشيانها ولا يرتفع تحريك. To shike wannan mas'alar ta tsaya nan. Yace baya halatta ma mai haila ta yi sallah ko ta yi azumi ko itikafi ko taba alqur'ani ko karatun alqur'ani, mijinta kuma bai halatta ya sadu da ita ba. To wannan maganar malam kenan, dilalatul iqtiran. Cikin maganar malam an samu dilalatul iqtiran, ya kawo zancen sallah ma'ana 100%, azumi, itikafi, to masul mushafi akwai ijma'i akan shi? Akwai ijma'i akan shi. To amma mazhabin malam shi wajen shi ba damuwa, haka ne. Wa qira'atul qur'ani, karatun alqur'ani, ko Imam Malik sai da ya ce za ta, in ya zamana hailan zai tsawo, za ta zo ta manta, ya ba da izini yayi za ta iya karantawa. To ka gani, ka fahimci mazhabin Malikiya, mazhabin Malikiya, ka fahimci mazhabin Shafi'iyya, zaka ji na Hanafi. To wala yajuzu lizawji ghishyanu, bai halatta mijinta ya sadu da ita ba. To she mas'alar ta tsaya a nan. To yaushe wannan haramci ke za a kawo da zai kau? Sai ce wala yartafi tahrimu shay'in minha bin qita'id dami. To malamai sun ƙari juna ilimi. Mace mai haila aka ce haramun ne mijinta ya sadu da ita, ba za ta yi haramun ne mijinta ya sadu da ita. To sai aka ce yaushe wannan haramcin ke wucewa? Sai malamai su karu juna ilimi. Wayansu malamai suka ce da jinin ya ɗauke to ya halatta mijinta ya sadu da ita. Wayansu suka ce a'a, wannan haramcin baya ɗaukewa sai ta jinin ya ɗauke kuma ta yi wanka. Matsala nawa kenan? Ɗaukewan jini da wanka. Wayansu suka ce a'a, kamar Ahnaf, in dai jinin ya ɗauke to ya halatta mijinta ya sadu da ita. An fahimci wannan? Ana ji sosai? Sai ce wala yartafi tahrimu shay'in minha bin qita'id dami ma lam taghtasil aw tatayammam inda adamil ma'i illa sawma. Yace sai dai azumi, shi da ya ce bai halatta ba din, amma ya ce sai dai azumi in jinin ta ya ɗauke ba ta yi wanka ba, ta yi niyan ɗaukar azumi har gari ya waye tukun ta yi wanka, ya ce azumi yayi. An fahimta? Jini ya ɗauke cikin dare, ba ta yi wanka ba, amma ta yi niyyar za ta yi azumi har gari ya waye da rana tukun ta yi wanka. Azumin da ta ɗau niyya za ta yi ɗin da ba ta yi wankan haila ba, niyyar ta kullu, azumin ya yi. To abin da yake faɗa kenan. Fa innal ha'ida idan qata'a damuha bil laili wa nawat as-sawma wa waqa'a ghusluha bin nahari sahha sawmuha. Abin da muka faɗa kenan. An fahimta?
To sai zo kuma ya ce wa hukmu damin nifasi hukmu damil haidi fi man'i hadhihi al-ashya. Yace yadda jinin haila ya hana wa'annan abubuwan da mala ya fada, ya ce haka jinin biki. Ghaira annahuma yaftariqani fil miqdar. Yace sai dai bambanci tsakanin jinin haila da jinin biki sun sha bamban a wajen kadarta. Mana jinin haila menene aqallin shi, menene aktsarin shi? Jinin biki menene aqallin shi, menene aktsarin shi? Ma'ana mafi ƙarancin lokacin da za a ce mace ta yi haila menene? Mafi yawancin lokacin da za a ce mace ta yi haila kwana nawa ne? To haka mafi ƙarancin nifasi, mace ta haihu jinin da ke zuba din wanne yaushe ne mafi ƙarancin da za a ce ya ɗauke ta tsarkaka, menene mafi yawancinsa? An sawwara matsalar? Eh? Sawwartumul mas'ala? Taswir, an sawwar, an suranta matsalan a cikin ƙwaƙwalwa? Eh? Waqtalafa ahlul ilmi fi taqdiriha. Malamai sun ƙari juna ilimi a cikin kaddara mafi ƙarancin haila. Fa zahaba jama'atun ila anna aqalla al-haid yawmun wa layla. Wasu malamai suka ce mafi ƙarancin lokacin da za a haila dare da rana, yini ɗaya da dare ɗaya. Me ke wannan ke nufi, ke nunawa? Mace ta ce ta yi haila yini ɗaya da dare ɗaya kuma ya ɗauke. Menene hukum? Me ta yi? Ta yi me? Ta yi haila. A shar'ance ya yi ko bai ba? Wa aktharu 15. Wanda suka ce aqalluhu yawm wa laila suka ce mafi yawancin haila kuma baya shige kwana 15. Mafi ƙarancin shi yawmun wa laila, mafi yawancin shi 15 yawman. Ina mana 15 yawman? A wajen su in mace ta yi haila har zuwa kwana 15, ranar na 16 ɗin nan sai ta ɗauke shi istihada ne, sai ta yi wanka ta yi sallah ko da jinin na zuba. An fahimta? Shi ne mana 15 yawman. Sa'an nan kuma hukuncin da ke ginuwa akan wannan, in ta zo mijinta ya sake ta, sai ta ce ta yi haila yini ɗaya ta gama, kwana 15 ta sake yi. A cikin wata ɗaya za ta yi haila nawa? Eh? Za ta yi haila nawa? Za ta yi haila uku. To za a karɓa? Ka tsake ta, kana son ka ja kunninta sai ta yi jini sau uku, ka ja kunninta sai ana baka haƙuri, sai ta zo ta ce ai wata ɗaya ni na gama haila. Kuma ka fitinu da ita, kana son ka koma da ita, amma bar ka ja mata kunninta. Sai ta ce ai ta gama, ta yi haila sau uku. Shi ya za ka yi in kai ne malami a unguwan? Ya za ka yi? Eh? Ba za a yadda ba? A'a, in ka ce za a yi hukunci mafi, za a yi hukunci mafi yawancin mata, za a yi hukunci mata danginta. Ya ka tsallake wannan? A'a, da ƙarfi ake yi? To ina ma'anan suka ce aqallu shi, aqalluhu wa aktharuhu, surutu kawai suke yi? Surutun ne yake suke su?
Za a iya inda shaidu masu kyau.
Su kaji ko? Mun warware matsala mafi wahala a nan, don ta ce ta yi haila cikin kwana 40, shi kenan ta gama. A nan mace ta zo zamanin Sayyidina Umar, ba haka ba ne ba? Wani ya aure ta wata nawa sai ta haihu. Aka ce to ya za a yi kenan? Sayyidina Umar sai ce me? Sayyidina Umar shine khalifa, da ilimin shi da komai da komansa, ya ce a nemo mata tsofaffi waɗanda suke da ƙwarewa. Ba haka ba ne ba? Fas'alu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun. Aka je aka nemo wata mata, ta ce eh, ni zan ba ku bayanin yadda wannan al'amarin ya kasance. Mijinta na fari ya yi saka mata ciki, tana da ciki, sai cikin ya kwanta har zuwa wannan lokacin da wannan ya zo ya aure ta. Da ya sadu da ita, da ruwansa ya shiga sai ta da ciki, shine har cikin ya zo ya girma ta haife shi. Sayyidina Umar ya ce don mace ce? Sayyidina Umar ya ce ni ne khalifa, ban gano wannan ba, ke za ki gano? Sai aka yi me? Aka yi aiki da hukuncin wannan, saboda ahliha ne, fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna. Ba a sani ba aka tambaye ta, Ta faɗi abin da ta sani kuma sai a ce a'a, to me amfanin tambaya? An fahimta?
Akaramakalla, waccan matsalar tun farko shi niyyar mijin idan ta yi jini biyu na biyu ta je na uku kan ta tsarki zai ta dawo da ita, zai dawo da ita. Kawai ta zo ta ce ta gama wata ɗaya, waccan niyyar tasa ba za ta yi amfani ba.
Wace niyya?
Da ya niyyar cewa nufinsa in ta yi jini biyu jan kunnen ta zai
A a kai dai ka faɗi maganarka da Hausa kake magana ai. Ya ce me?
Idan ta yi jini na biyu ta je na kan ta yi tsarki a na uku zai dawo da ita.
Zai. Ko?
Niyyarsa zai dawo da ita.
Zai. Ya dawo da ita? Eh?
Cewa in ta yi kaza na dawo da ita daban da zan dawo da ita.
Kaji ko? Zai dawo da ita. Ya dawo a Hausa, ya dawo da ita? Ya cuci kansa kenan. Wannan yana nuna cewa duk kowa ya je littafin ajiyewa yake da ana karatu wannan matsalolin duk an warware su fa yurwa zalika an aliyyin, cikin waɗanda suka tafi kan aqallul haidi yawmun wa laila wa aktharwa in kwana 15, mazhabin Sayyidina Aliyun kenan radiyallahu anhu. Wa huwa qawlu Ata ibn Abi Rabah, wannan tabi'i. Wa bihi qala al-Auza'i, al-Imam al-Auza'i, wa Malik da Imam Malik, Imam dar al-Hijra, wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq. Turakun sunna kenan, manyan malaman jagororin sunna kenan. Wa dhahaba jama'atun ila anna aqallahu thalathatun. Wasu malamai suka ce mafi ƙarancin haila sai ya yi kwan uku, ba a yawmu wa laila ko aktharu asharatu ayyamin. Sai su kuma suka ce mafi yawan kwana 10, in ta yi haila kwana 10, ran kwana na ran 11 ba haila ba ne, sai ta yi wanka ta yi sallah. An fahimta? To in ka je kai ma sai ka zauna kai tunani, wanda suka ce kwana 3, in ta yi kwana 3 ta yi tsarki, kwana 10 zuwa sha nawa kuma in ta ce ta ga wani haila za a ce a'a. Yurwa zalika an Anas, mazhabin Anas bin Malik kenan. Wa bihi qala al-Hasan al-Basri, wa huwa qawlu Thawri wa ashabu ar-ra'yi, azhab mazhabin Imam Abu Hanifa kenan. Wa qala Sa'id ibn Jubair aktharu al-haid 13. Sa'id ibn Jubair ya ce mafi yawancin kwanakin da mace za ta yi haila kwana 13. Wayannan duk ba zantuttuka suke fara ba, a maganganu ne sai da suka sha wahala suka tattato suka kawo. In ka je kai ma ka ba awa ɗaya ka maimaita, ka maimaita, ka sa hankali, ka mai da hankali, ka yi tunani, ka ja layi, ka sai ka kai ma ka haddace. Da an zo an mace, saboda mata suna shan wahala wajen wayannan abubuwa, suna shan wahala. Yakan faru haka mutum ya ce zai ja kunnen matarsa, yana son ta amma bare kafin ya zawo ita ai na gama. Kin gama me? Ba haka ba ne ba? To ya za a yi? Sai a je a tabbatar haka na yiwuwa. In haka na yiwuwa ya za a yi? Sai ya haƙuri, sai ya haƙura. Tana son shi a sake daura wurin, ba ta son shi je ya haƙuri. Wa yuzkaru an aliyin wa Shuraih in ja'at, wa yuzkaru an aliyin, ana cewa daga Sayyidina Ali, in ja'at bi bayyinatin min bidanati ahliha mimman yurda dinuhu annaha hadat thalathan fi shahrin suddiqat. Ya tabbatar da ba a karanta aji littafin ake ko? Eh? Ba haka ba ne ba? Sayyidina Ali ya ce in ta kawo mutane mata wanda aka amince da su da addinin suka ce ai yana yiwa yayi kaza, yayi mu kaza, yayi mu kaza, suddiqat, sai ce sai ka je kai haƙuri. Ka ladabtar da kanka kenan, ka je zaka ladabtar da ita, ka ladabtar da kanka kenan. Wa qada bihi Shuraih fi inqida'i al-idda. Shuraih al-qadi, babban alkali Shuraih, yayi zaitar da hukunci akan haka. Wa radiyahu Aliyun, Imam Ali kuma yadda da haka. Wa an Ibrahima aqra'uha ma kanat, hailanta ko tsarkin da yadda ya kasance yana yi.
Akar maka lau. Malam, kamar da malam yake ba mu ƙwarin gwiwa mu ɗaliban ilimi gurin wani gurin kaman wa mata irin wannan Malam, muka samu kuma tsaka mai wuya. Duka ɓangaren maganganun za a ga malamai suka bayani akan kowa ya kawo.
A'a.
To, me za a gabatar da shi ma
Kana karantawa ne ka fahimci mazhabin da kanshi. Kai kanka kafin ka rufe littafin ka ajiye wani mazhabin, ka ɗauki wani mazhabin don kafi mai gamsuwa da shi. Ba haka ba ne ba? Ko kuwa a'a, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, dukkan su wanda aka yi hukunci da abin da ya fada, don matsala ce ijtihadiyya, dukkan su wanda aka ɗauki maganarsa aka yi fatawa ta yi. Kai ka san wannan ba ɗaukaka bace daga Allah ba, ba fadala Allah ya ma ba. Shikenan ta zo ta faɗa maka, shi ka yi hukunci. In ka shi ka duba mecece maslaha. Eh, sai ka duba wanne ne yafi maslaha. Abin da yafi maslaha sai ka yi mata fatawa da shi, tunda duk wannan ya halatta, wannan ya halatta, amma wannan ya fi maslaha saboda ta samu kanta cikin wani hali, ko wannan ya samu kansa cikin wani hali, sai ka ɗauki wannan ka yi fatawa da shi. Abin da ake nufi, an fahimta? Babu waqtin nufasa, babin da ya zo na lokacin biki, jinin haihuwa. قال أخبرنا عمر بن عبد العزيز قال أخبرنا القاسم ابن جعفر قال أخبرنا أبو علي اللؤلؤي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثنا علي بن عبد الأعلى عن أبي سهل وهو كثير بن زياد عن مسة عن أم سلمة كانت النفساء على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yace daga Ummu Salama tace masu jinin haihuwa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam taqudu ba'da nifasiha 40 yawman aw 40 laylatan wa kunna natli ala wujuhina alwaras. Yace sai mu ɗebi mu ɗauko wani sinadari da ake shafawa a fuska, shine alwaras kenan. To wannan 40 yawman kenan ko? Me jinin haila za ta zauna kwana 40 a wajen masu wannan mazhabin, abin da ya sama da kwana 40 sai ta yi wanka ta yi sallah. Yani min alkalafi, alkalaf shine annan alwaras, za a je a tsinko ana shafawa. Wa musatu kunyatuha Ummu Bussa al-Azdiyya. Qala al-imam, to malam ya ce amma nifasu, amma kaga nifasi, jinin nifasi, jinin nifasi shine jinin biki kenan, jinin haihuwa. Fa aqalluhu lahazatun inda Malik, mafi ƙarancin shi lahaza, tana haihuwa jinin da ya zo sai yanki. Wal Auza'i wa Shafi'i. Wa qala Abu Hanifa aqalluhu 25 yawman. Imam Abu Hanifa sai ta yi kwana 25 tukun a ce ya akalla, mafi ƙarancin shi kenan. Ita ce ya zo kwana 25 za a karɓa, amma yau mu walaila ko lahaza su wajen su ba za su karɓa ba. Wa qala Abu Yusuf 11 yawman. Imam Abu Yusuf cikin almajiran Imam Abu Hanifa ya ce kwana 11. Amma aktsaruhu, mafi aqallu kenan aka faɗa ko, saboda baka da yadda za ka yi, ita ke yin abinta, kai za ka gani ne? Ita ke yin abinta, sai ta ce ga abin da ya faru, to ya za ka yi da ita? Amma aktsaruhu fa 40 yawman inda aksar ahlul ilmi. Mafi yawancin malamai sun ce mai jinin biki za ta zauna kwana 40, abin da ya sama da haka sai ta yi wanka ta yi sallah. Qalu tada'u salata 40 yawman illa an tara tuhura qabla zalika. Sai dai kafin kwana 40 din ta ga jini ya ɗauke, ta yi tsarki, ta yi tsarki, sai ta yi wanka ta yi sallah. Amma in jinin na zuwa kwana 40 za ta zauna tana jira, in yi sama da kwana 40 sai ta yi wanka ta yi sallah. Fa inna alaiha an taghtasila wa tusalli, fa in zada ala al-arba'ina fala tada'u salata. Kaji wannan magana fa. A wajen su in yi sama da kwana 40, 41 din, kwana ɗaya din ba biki ba ne, sai ta yi wanka ta yi sallah. Duk wa'annan abin da yasa suke binciken wa'annan duka saboda Kar a bar sallah lokacin da ya wajaba a yi sallah, kar a yi sallah lokacin da ya haramta a yi sallah. Ba abin da yake gabansu sai addinin Allah, sai addinin Musulunci. An fahimta? To shi yasa matsalar su ta yi ta tafi haka. Da ce dukkan malamai abin da ke damun su shine addinin Musulunci, da matsalo da mutane fa suna yi kansu hasara ba su sani ba fa. Wallahi suna yi kansu hasara ba su sani ba. Abin da kake karewa din ka tauye ma kanka ne, ka tawaye kanka ne darajar. Akwai manyan mutane da suke a Najeriya yanzu sun kai ya kamata a ce in sun yi magana game da addini kowa ya shaurare su, dan siyasa ne, dan kasuwa ne, kowa ne ne. To amma da aka taso ba addinin ake karewa ba, ɗarikar shi yake karewa. To ni ba na ɗarikanka, ya zan yi da kai? Kai baka ɗarikata, ya za ka yi da ni? Wannan ba suka je suna kare wannan matsalolin duk aka bar addinin Musulunci. Don Allah riba suka ci ko hasara suka yi? Shekarunsu sun kai na in su tsawata Najeriya kakab a shaurare su, ko shugaban kasa ya kamata ya shaurare su. Abin da ya kawo wahala kenan yake wahala. Ba mai waye zai magana a ji shi, waye zai magana a shaurare shi? To shekarunka sun isa, iliminka ya isa, amma tun farko ka ɗauki ɓangare kana kare shi. To ɓangaren naka ba kai saka ce min wajibi ne in yi wannan ɓangare ba, ni ma ina da ɓangare, shi ma yana da ɓangare, wannan yana da ɓangare. To addinin Musulunci ya zama ɓangarori kenan. Ba shi cikin fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum, ba shi cikin ala hal ballagt, ala hal ballagt, ala hal ballagt. An fahimta? Ba shi cikin al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Manzon Allah ya san haka zai faru, sai ce maka waɗannan abu da aka faɗa maka ka riƙe su, kai musu rikon abin nan, kai yaya? Kada ka yi yadda za a je a buge shi ma yau, a'a, ka je inda za a yi sai da kokuwa a raba ka da shi, sai an yi kamar ana yi ma ba za a iya raba ka da shi. Shi yasa a yi ta tashin hankali, a yi ta wallahi dariya, dariya muke musu. Malam wane ya tozatar da rayuwarsa, shekarunsa a rayuwa ya sun kai na in ya tsawata kowa ya shaurare shi. To amma kafin ya zo ya kai wannan, shi akwai abin da yake karewa, ba addinin ne ke gaban shi ba. An fahimta? Ba addini ke gaban shi ba, akwai wanda ke karewa, shehun shi. Har salatin Annabi wanda ya zo a cikin ɗarikarsa ya fi ba ta muhimmanci da tallata da salatin da ya zo daga Ibrahimiyya. Ba haka ba ne ba? Wannan abin da suke ba su san suna tozartar da kawunansu ba. Darajar ka ta kai na inda ka faɗa a shaurare ka saboda kana da ilimi, kana da shekaru. To amma tun daga farko shartun nihayati tashihul bidayati wa faqidu sharti bil mashruti la ya'ti. Shekara 50 ka je kana wannan, to yanzu yaya za ka yi? An fahimta? Ko ba fahimta ba? Ana fahimta sosai. Amma addinin Musulunci ne ke gabanka, duk musulmi naka ne. In da yanzu ya kai in ka tsawata ma dukkan musulmi ya shaurare ka, ko shugaban kasa ne, ko ɗan siyasa ne, ko ɗan da ake cewa 'yan siyasa ba sa shauraron kowa, sun ɓata komai da komai, ku ka ba su dama. A ku ka ba su dama mana. Yana siyasar shi, yana tara kuɗi, kai zo kawo mimbari ka ce barayi ne. In ka tashi kuma ka je kana bin su cikin dare kana roko. Sai su yi ta muku dariya. Ba haka ba ne ba? A lokacin da za ku je a yi da riguna kamar da gaske, shi su ga a to yaya wani shi ma da ya samu kuɗi ya fara sa riguna, ashe da da suke suka riguna ɗin nan hasada ne, ashe ba da gaske suke yi. Ai Allah ya sauwake ku da shauran lokaci ko? In ji nawa? فإذا زاد على 40 فلا تدع الصلاة. روي هذا عن عمر وابن عباس وأنس، وبه قال سفيان الثوري وابن المبارك وأحمد وإسحاق وأصحاب الرأي، وحكاه أبو عيسى الترمذي عن الشافعي. وقال قتادة والأوزاعي تقعد كامرأة من نسائها.
Ko taqudu kamra'atin min nisa'iha. Ina ma'ana taqudu kamra'atin min nisa'iha? Eh? Suke yi. Sai a tambayi yadda kanwanta, gwaggonta, ya kuma me, ba haka ba ne ba? To sai a yi mata hukunci da wannan. Min ghairi tahdidin. Wa qala al-Hasan aktharuhu 50 yawma. Al-Hasan ya ce mafi yawanci kwana 50 ne, sai ta zauna kwana 50, sai abin da ya kare kan kwana 50 shine za ta yi wanka ta yi sallah. Wa dhahaba jama'atun ila anna aktharaha 60 yawman. Wasu malamai suka ce mafi yawancin nifasi, jinin biki, kwana 60 ne. Wa huwa qawlu Ata ibn Abi Rabah wa Sha'bi, wa bihi qala Shafi'i. Wa qala Makhul tantazuru min al-ghulam 30 yawman. In ɗa ta haifa sai ta yi tsokaci ta jira kwana 30. Wa min aljariyati 40, in ya ta haifa kwana 40 za ta jira. Ya'ani annufasa, wa huwa qawlu Sa'id bin Abdul Aziz. Wa idza balagat almar'atu sinna al-aisati, to in mace ta kai shekaran da ta yanke ƙauna da haila, ba ta yin haila, wanqata adamuha muddatan, jinin ta daina yin haila ma kwa shekara nawa, thumma ra'at dama, sa'an wata rana kuma sai ta ga jini ya zubo, fa huwa haidun inda akthar ahli al-ilm. Wasu malamai suka ce hailar ta ce ta dawo. Wa qala ba'duhum la yakunu haidan, wasu suka ce ba zai zama haila ba, bal huwa istihada, suka ce jinin cuta ne, alaiha an tusalliya. Qalahu Ata'un wal Hakamu Ibnu Utayba. To wannan yana faruwa yanzu haka, sai mace ta shekara ba ta jini ya daina zuwa, amma da ta sauka Makka, ta je umra ko haji, saboda zaƙin kiran sallah da cin abinci mai rai da ayaba ma, an kaga ayaban sai ka samu lafiya, da kaga tufa, abubuwa komai mai rai kake gani, da ta fara ci sai ga jini kuma ya dawo. To kai malamin da ke cikin wannan tawagar sai ce shekara ta 3 na daina haila, ko 4 ko 5, gashi kuma yanzu kuma ya zo, sai ka ce me? Sai ka ce mata me? Eh? A zirga-zirgar tafiya ai ana yi ana abinci dai mai lafiya ne. Wayannan matsaloli duk amana ce akan kuma sai kowa ya kaje ka gyara shi, ka yi tunani ya zama ya zauna ma kai ma ka zamo malami kenan. Ballighu anni walau aya. Ba haka manzo Allah ya fada ba? Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adayta, tabarakta rabbana wa ta'alayt. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum.